أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لملة المحمدية الذي لم يزل بنا رؤوفا رحيما، والصلاة والسلام على ابن الذبيحين سيد الكونين والثقلين الذي باتباعه تنال سعادة الدارين، وعلى آله وأصحابه الذين بذلوا النفس والنفيس لإعلاء دين الله الهنيف، وعلى من اتبعوهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi, wanda ya ƙaddari rayuwarmu ta kasance a wannan zamani, ya nuna mana wannan safiya ta Litinin a inda muke 11 ga watan Zulqa'ada, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallama shekara ta 1443 daidai, wanda ko ya dace da 13 ga watan shida, ƙaddarawar haihuwar Annabi Isa ɗan Maryama shekara ta 2022, wato ta Arabiya kuma 12 kenan. A inda za mu gabatar da takaitaccen darasi mai taken ƙabilanci, matsayin ƙabilanci a musulunce ko a musulunci, sakamakon waɗansu kafiran ɓoye da ke zuwa suna yaɗa waɗansu ƙarerayi da manyan ƙage a kan manya-manyan shugabannin addini irin su Shehu Usmanu da sauran al'umma a cikin wannan ƙasa, domin su haifar da matsala a tsakanin al'ummar musulmi. Suna nuna cewa ƙabilar Fulani sun yi zalunci, sun yi kaza, ba addini suka karantar ba, kan ma Shehu Usmanu ya zo an yi kaza, saboda haka Hausawa maguzawa su tsaya su kwaci kansu. Waɗannan masu wannan aƙida kafirai ne, ko da ka gansu suna sallah, balle kuma mata ne ma wasunsu. Daka Allah ya kiyashe mu. Wannan shine dalilin da zai sa mu gabatar da wannan darasi, mu nuna wa mutane tsantsan musulunci da matsayin ƙabilanci a musulunci da kuma matsayin mai yin ƙabilanci a musulunci. Da farko dai, Allah maɗaukakin sarki ya yi wa ɗan adam gatan da ba a taɓa yi wa wani halitta irinsa ba. Allah ya yi shi daga ɗigon maniyyi, bai zama komai ba har ya zamanto mutum. Amma sai ya butulce, ya bar ma menene, ya bar tuna ma meye asalinsa, bai tuna asalinsa ba, balle ya gane ubangijinsa, ya san wanda ya yi shi ɗin nan. Ya koma bautan duwatsu, wasu suka koma bautan wuta, wasu suka koma bautan layu, wasu suka koma bautan shehunai, wasu suka koma bautan itatuwa, kowa dai abu daban-daban, wasu suka koma bautan aljannu, wasu gumaka. Allah ya turo annabi ko ya turo annabawa suka yi ta wa'azi har ya turo mana shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, domin ya zo ya haɗa kan duniya baki ɗaya a kan kalma guda, ita ce bautawa Allah shi ɗaya. Saboda haka da ya taho sai ya fara da waɗanda aka baiwa littafi, su ahalul kitabi, ya ce: "Qul ya ahlal kitabi ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'a." Yace Allah ya ce da shi, ka ce ya ku ahalul kitabi, ma'abota littafi, Yahudu da Nasara, tunda ku kun san wani abu na abin da ya shafi addini, to ku taho da mu baki ɗaya mu haɗu mu zama ɗaya, mu bauta ma Allah ɗaya, kar mu haɗa shi da kowa a cikin bauta. Kuma kada junanmu su riƙi juna iyayen giji, kamar yadda da wasunmu suka riƙa, ya zama Allah ɗaya za a yi wa bauta. To daga wancan lokaci ba a daina faɗa da musulunci ba akan wannan kalma, kuma ba za a daina ba ila yawmil qiyamati. Saboda haka sai ya zo ya daidaita tsakanin al'umma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da duniya, aka kore ƙabilanci. Allah ya tabbatar mana da cewa dukkanmu ɗaya ne. Ya ce, "Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum." Ya ce, ya ku mutanen duniya baki ɗaya, farare da baƙaƙe, zuriyoyi daban-daban, ku ji wannan magana ta Ubangiji.
Inna kalma ce ta bugun ƙirji da nuna isa. Allah ya ce lallai mu ne fa khalaqnakum, muka halicce ku, min zakarin, daga wani namiji guda, shine Annabi Adamu, wa unfa, da wata mace guda, ita ce Hawwa'u. Daga gare su ne duk muka fiddo da ku baki ɗaya. Waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila, sannan muka sanya ku shu'uban, dangogi daban-daban, wa qaba'ila, kuma kabilu daban-daban. Don me muka yi haka? Don me hikimar haka? Lita'arafu, lamu ta'alili, don kawai kusan juna. Ba don haka ba, babu wanda zai iya gane babansa, ba wanda zai iya gane yayansa, ba wanda zai iya gane jatumarsa, ba mai iya gane kanwarsa. Da kuma duniyar ta ɓaci, domin mutum zai iya dawowa ya auri uwar da ta haife shi, ya auri kanwarsa, ya auri kowa. Saboda me? Ba za a iya gane juna ba, kamanninku duk zai zama iri guda ne. Kamar yadda ka sani dama a halitta duka babu baki, farare ne tas. Annabi Nuhu alaihi salam, bayan ya sauka akan jirgi, suka sauka a Jabalul Judi da ke can wajen jazira na yanke Iraki, tsakanin Iraki da Turki. Bayan kwale-kwalen ta sauka, Allah ya ce waje alna zurriyatahu humul baqina, muka sanya zuriyarsa ce kawai za su saura, su kaɗai suka rage. Shari'a tasu bata hana ka kalli tsiraicin wani ba domin yana wanka ko wani abu, kamar yadda take haka na a shari'a ta Annabi Musa. Amma mu a shari'a ta mu ta Annabi sallallahu alaihi wasallama sai aka hana. Imam Suyuti a tafsirinsa Ad-Durrul Manthur fi Tafsir bil Ma'thur ya kawo hadisi da ke nuna cewa yadda aka yi aka samu baki. Ya ce ɗa ne ɗaya daga cikin ‘ya'yan Annabi Nuhu wanda shi ya haifi baƙaƙe. Dama su uku ne, akwai Sama da Hama da Yafis. Da ya zo sai ya iske babansa yana wanka, sai ya leƙa haka sai ya gan shi sai ya wuce. Sai baban ya ce, "Ah, ina wanka ne kana leƙe na? To Allah ya mai da launinka baƙi." Nan take sai ya zama baƙi. Dalili kenan da aka samu baƙaƙe, amma tushe duka farare ne. Wallahu a'lam, in har tarihin ya inganta, wallahu a'lam, zai iya yiwuwa kuma ba haka yake ba, saboda ka aje a yi bincike. Ta saboda haka Allah madaukakin sarki sai ya tabbatar mana da cewa dukkan mu fa zuriya ɗaya ne, babu wanda ya fi wani. Sai Allah ya ce inna akramakum indallahi atqakum, mafefecinku kawai a wajen Allah shine wanda ya fi ku tsoron Allah, ya riƙe tauhidi, ya bi annabin da aka aiko masa. Daga nan Allah ya daidaita mutane, da fari da baki duka daidai suke a wajensa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba mu wani labari, ya ce wanda zai fara shiga aljanna cikin bayin Allah mutane ba annabawa da manzanni ba, ya ce wani baƙin fata ne wanda al'ummar zamaninsa farare ne suka kama annabinsu suka ɗaure suka jefa shi a rijiya don ya mutu. Shi kuwa sai ya tafi daji, wannan baƙin fatan yana da ya yi imani da wannan annabi, sai ya tafi daji ya yiwo itace ya kawo ya zo ya saida, sai ya raba kuɗin biyu, ɗaya ya sayi abinci, ɗaya kuma ya sayi ruwa. Sai ya zo ya ɗaura a guga ya zo bakin rijiyar nan ya kira annabin nan ya amsa, sai ya sake masa gugan nan kaɗan kaɗan har ta shiga, shi ko ya ɗau abinci da ruwa ya ci. Sai da aka yi wata 6. Wata rana ya je ya yi icce zai ɗauka, sai bacci ya ɗauke shi sai ya kwanta. Ashe ya juma yana bacci a wajen tsawon 'yan shekaru. Ko da ya taso ya dawo, ya zo ya iske babu annabi. Ya zo ya kawo ruwa ya sayi abincinsa, ya zo ya zura, ya ji shiru, ya kira shiru. Ashe Allah Maɗaukakin sarki ya ganar da su sun fidda annabi, har ma ya ci gaba da wa'azi. Yana ta tambayansu ina wani baƙin fata mai kama kaza da kaza, suka ce su ba su san labarinsa ba. Yana ta ba su labari, suka ce ba su san shi ba. Ƙarshe dai wannan mutum yana daga cikin waɗanda za su shiga aljanna a farko, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ashe da akwai ƙabilanci, tunda shi ɗaya ne baki a cikinsu, da bai karɓi musulunci ba, sai a ce na farare ne. Saboda haka addinin musulunci shi ya haɗa mu, ba maganan wannan ko wancan. Allah Maɗaukakin sarki ya sake faɗi a cikin Alƙur'ani ya ce wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Dukkanku baƙaƙe da fararenku, Hausawanku da Fulaninku, bare-barenku da sauran ƙabilu baki ɗai, ku yi riƙo da igiyar Allah guda ɗaya, ita ce kalmar la ilaha illallah, kar ku rarrabu.
Kada wannan ya ce ya sake la ilaha illallah, bauta ma Allah shi kaɗai, ya je ya kama bautan gunki, ko ya je ya kama wani abu daban. Ku riƙi wannan kalma, ita ce za ta kuɓutar da ku duniya da lahira. Allah ya ce wadhkuru, ku tuna mana, idh kuntum a'da'an, a bayan da can kuna maƙiya juna. Kafin zuwan daular Usmaniya a Najeriya, wallahi ba ƙabila da take cikin aminci. Duk wanda tafi wani ƙarfi buge ta take, ta ƙwace ta, ta mallake ta. Bare-bare sun mulki yankin nan har sai da ya kai ga yankin Kebbi, Zamfara, Katsina, duk wannan yankin masarautarsu ne. Amma da yake ba wa'azi ne aka yi ba da kira, sai ya zamanto duk ƙabilar da ba ta da ƙarfi to tana kogo, tana ɓoye, ba ta isa ta fito waje ba. Wata tana saman dutse, ba su isa su fito ba, don manyan ƙabilu masu ƙarfi za su buge su. Hatta Fulanin ba su tsira ba a wancan lokaci. Idan ka je yankin ƙasar Hausa, jangali su ake ta ɗorawa, jangali. Aka rusar da addini, babu abin da ake yi sai al'ada, babu abin da ake yi sai bautan sarakuna, bautan aljannu, bautan gumaka, bautan wasu abubuwa na daban. Babu wanda yake da aminci a karan kansa. Yanzu a buge ka, a kama ka bawa, har kasuwanni ake da shi na sai da mutane. Shi Usmanu ya zo ya fara wa'azi, ya soma wa'azi, ya soma wa'azi, da Hausawa da Fulani da wasu ƙabilu suka riƙa tahowa. A wani baitinsa ina tunawa mai ma'ana kamar haka cikin Hausa, yana cewa mu Fulani da Hausawanmu da sauran ƙabilunmu mun dunkule mun zan ɗaya. Ya ce babu wanda yake iya gane bambancinmu. Wannan Shehu Usmanu ya faɗi wannan kalmar a lokacin da yake wa'azi. Saboda mai duk an haɗu an zama guda. Idan ka zo ka ɗauki littattafansu, za ka ga yadda Hausawan nan suke karantarwa. Ka je ka ɗauki Bakan Dabiya ka gani. Suna faɗi a ciki, malami na Usmanun Fodiyo, shi ya gaya mani zancen duniya, na birkita ta tayaban razana. Duk sun zama guda, an riƙi addini, mun zama ɗaya, ba bambanci, mun yi auratayya, an zama guda malam. Ba ka iya gane wannan kaza ne, wannan kaza ne, duk an ɗora mu akan sunna. Kuma hakan nan aka tafi, aka samu gaggan maluma waɗanda suka yi rubuce-rubuce suka amfani duniya ma baki ɗaya. Kamar su Shehu Usmanu sun yi rubuce-rubuce wanda har Turawa suna amfani da shi, ba ma nan baƙaƙe kawai ba, har Larabawa suna amfani da shi, ba wai nan baƙaƙe ba. Saboda haka idan aka samu wasu sun zo suna irin wannan maganganun, maƙaryata da kuma kafirai ne na ɓoye, waɗanda ma ƙila biyan su aka yi domin su zo su haddasa matsala tsakanin al'umma. Allah ya tsine musu albarka, ba za su ci nasara ba. Allah maɗaukakin sarki ya ce ku tuna a lokacin da da kuke maƙiya juna, kuna ta kashe junanku, ba ku yin komi. Bayan tafiyan Shehu Usmanu ma nan kusa idan ka ɗauka, sai ka ga mutum da ɗan uwansa za su yi shekaru ba sa magana. Allah ya ce fa allafa baina qulubikum, sai Allah ya daidaita tsakaninku, kuka zamanto fa asbatum bi ni'matihi ikhwanan, kuka zamanto kun wayi gari saboda ni'imar Allah ta musulunci kuka zama ƴan uwan juna. Al muslim akhul muslim, musulmi daga nan ya zan dan uwan musulmi dan uwansa, la yazlimuhu, baya tsokanarsa. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nari, amma fa da can wallahi kun kasance akan gaba ne na wutar jahannama, ramin wutan jahannama, kuna dab da shiganta, Allah ya kawo muku wa'azin nan kuka gane. Sai yanzu ka dubi yadda ake tafiya a ƙungiyar Izala, ba irin yaren da babu, ba irin kabilar da babu, amma yau an haɗe an zama guda malam. Wannan shi yake ba ma Turawa tsoro da Yahudawa, su gan mu kabilu daban-daban muna haɗe duk sati biyu da yanzu kuma duk sati uku sai mun haɗu a wa'azi na local government, na reshe local, jiha, ƙasa baki ɗaya. Ba wanda ake bashi naira don ya je, ba wanda ake lallashinsa don ya je, shi ma sai ma in bai je ba a mai faɗa da ayoyi da hadisai malam. Amma sai gashi duk mun haɗu mun dunkule mun zama guda. Kabilar da da bata kai ta ce kuma ba za ga yanzu tana shugabantar ma Fulani da bare-bare da kowa a ciki. Ya zama shugaba yana wa'azi, duk ana zaune ana sauraron sa saboda addini. Sannan wasu tsinannu marasa albarka su zo ce za su kawo wasu kalmomi don su lalata Islama, ba za su ci nasara ba. Wannan abin ke dame su. Allah ya ce fa anqadhakum minha, sai Allah ya tsamo ku daga wannan ramin da za ku fada na wuta. Kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi, lakum ayatihi.
Hakan nan dai Allah yake bayyana muku ayoyinsa la'allakum tahtaduna, watakila za ku shiryu. Saboda haka yadda Allah ya tsamar da musulmi a farko, haka zai yi ta tsamar da su matukan suna kan tauhidi, ba za su ci nasara ba waɗannan kafirai. Allah ya sake faɗi ya ce waɗanda ko suka haɗa kai a kan ɓarna, suka zamanto wai su suna jawo al'umma don a yi ƙabilanci a tada faɗa, ba za su ci nasara ba. A lahira kuma za su zama maƙiya juna. Allah ya ce al-akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin. A nan cikin suratul Zukhruf, in ba na mance ba, Allah ya ce ka saurara, soyayyan nan da ke tsakaninsu su waɗannan kafiran ɓoye waɗanda ke zuwa suna haddasa ƙabilanci, to su sani a baya ma an yi Mamadu Marwa Mai Tatsi ne, a nan Adamawa ma an yi Musa Makaniki a lokacin ana Gongola Mai Tatsi ne, waɗanda dukkan su kafirai ne Kiristoci, aka biya su da sunan Islama, suka zo da sunan musulunci, suka yi karatu, suka cutar da musulunci, ba su ci nasara ba. Ga nan Boko Haram bata ci ba, Turawa sun yi ta gina sharrin nan, suna ta kuma ginawa, ba za su ci ba, balle kuma kabilancin da za a kawo shi ba inda zai je. Dama shi ƙarya rashin zuwan gaskiya ne, wallahi idan gaskiya ya zo sai ya dake shi, ya marmasa shi, ya rusa shi. Saboda haka muna nan muna wa'azi, muna nan muna tsinuwa, muna munanan addu'o'i a kansu, in ba masu shirya bane Allah ya hallaka su. Allah ya ce a ranar alkiyama za su wayi gari maƙiya juna. Ba ko kuka biya mu ba kuka ce mu je mu ce kaza, ba ko kuka biya mu ba kuka ce mu je mu ce ma Hausawa su dawo su yi kaza, ba ko kuka abin da yake da musu irin maguzawan Hausawa da ke ta musulunta yanzu a yankin Kano, kaga mutum 100 da sun zo sun karɓi musulunci, sai suka ankara yanzu abin kai bari kawai su zo su jefa kabilanci. Wallahi kun yi baya kuma kun makara. A lahira za su yi ta zargin junansu. Illal muttaqina, sai masu tsoron Allah da suka haɗu akan abu guda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hadisi, ya zo yake gaya wa sahabbai, ya ce Allah ya nuna mini mutum 70,000 za su shiga aljanna ba tare da hisabi ba, ba tare da iƙabi ba. Sahabbai suka ce su waye ya Rasulullahi? Ya ce su ne waɗanda hum, su ne musulmai min qaba'ilin shatta wa min biladin shatta yajtami'una fi dhikrillahi wa yadhkuruna. Yace suna haɗu ƙabilu daban-daban, garuruwa daban-daban, zuriyarsu daban-daban, gaba ɗayansu za ka gansu sun zo sun haɗu kaf a wajen wa'azi, wajen ambaton Allah. Sun yi tsit suna ambatan Allah, suna tunatarwa da junansu a lamarin addinin Allah guda. Allah ɗai shi suke yi wa bauta, sun haɗa kansu kaf, sun manta da wannan yaren wane wane, wannan yare kaza, kaf sun zama mutanen ƙwarai. Annabi ya ce a cikinsu akwai mutum 70,000, kowane irin zamani akai Allah zai fidda irinsu, za su shiga aljanna ba iza ba azaba ba iqabi, saboda me? Sun yasar da kabilanci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya yi wa'azi akan a haɗa kai, ya samu kabilar Ausu da Khazraj, ƙabilu ne da zuriya ɗaya a Madina, amma shekara 100 suka yi suna yaƙi ba su daina ba. Da annabi ya zo ya fara wa'azi suka ji, wallahi sai gashi ya kira su akan barin kabilanci, sai suka haɗa kai. Kabilar da da ba wannan ba zai zauna a inda wannan yake ba, wannan nan ba za su ba ma wannan aure ba, in sun haɗu a wuri sai dai ka ji ƙaran takobi. Shekara 100 jama'a, Islama ya daidaita su a cikin lokacin da bai huce 'yan kwanaki ba, duk sun zama guda, kankace wata garin gaba ɗaya sun haɗa kai sun dawo waje guda. Abin da zai baka mamaki, ba ma su su ba fa, hatta mutan Makka da ba ma jinsin ba ma danginsu ba, da suka tashi yin hijira, annabi ya ce ga dokar Allah, kowa daga cikinku zai ɗauki mutumin Makka ya zamanto ɗan uwansa, yuqasimuhu kullama yamlik, duk abin da ya mallaka za su raba tare. Wallahi sai gashi suka ce sam'an wa da'atan, mun ji mun karɓa kuma za mu yi. Duk mutumin Makka da ya zo, sai mutumin Madina ya je ya rungume shi. Abin da ya fi kowanne tsanani, ya fi kowanne wuya, ya fi kowanne tsananin bala'in kishi shine matan aure. Yana da matansa biyu, sai ya ce zan saki ɗaya a cikinsu ka aura, dubi wacce ka fi so a ciki ka nuna mini ita in saka. Ba fa shi zai zaɓi wanda tafi masa kyau ba, duba wacce tafi maka a cikinsu in sake ta, ta gama yadda ka aure ta, ga gida na raba biyu na baka rabi, dukiya na raba biyu na baka rabi. Allahu akbar. Wannan sai addinin Islama, ba a samun sa a wani addini daban, wallahi sai dai a musulunci. To wannan yana cin kafirai a musulunci a farkon zamani ma wannan ya auku.
Haka kuma yake aukuwa ila yawmil qiyamati. Saboda haka suka haɗu suka zama ‘'yan uwan juna malam. Da suka haɗa kai, wallahi sai da duk duniya suka gagari kafiran duniya. Wannan shi ke ba su tsoro a nan Afirka, a nan Najeriya. Idan yadda ƙungiyar Izala take tafiya da wannan haɗin kan, da yadda ake tafiya babu ƙabilanci da wa'azozin nan, wallahi suna jin tsoronsa saboda suna da ilimi. Su Turawan suna hange da Yahudu, suna ga in aka jiri tafiya to Afirka kaf za su amsa wannan kira, za su dawo answerable to Najeriya a ƙarƙashin tafiyar sunna. Saboda haka bari su yi amfani da 'yan ƙasa su ce za su kawo matsaloli, su ce za a zo a haddasa gaban ƙabilanci.